Lamarin ƙaddarar aurena, babi na biyu. Wando gajere da farar singlet, gado ya hau zai buɗe laptop ɗinsa. Cikin marairaicewar murya ta fara bubbuga ƙafa tana cewa, "My hubby, ka zo mu je ka ci abinci." Hankalin shi ya tafi ga laptop ɗin da ya buɗe, ya ce, "Je ki, gani nan." "No, ba zan wuce ba har sai ka taso." Miƙewa ya yi tana gaba yana biye da ita. Teburin da ta jera masa abincinsa ta nufa. Bayan ya zauna ne ta zubo masa tare da sa nata cokalin tana bashi a baki. Shi ma hakan yake yi mata har sai da suka ƙoshi, sannan kowa ya yi brush. Afnan na ganin Haisam zai wuce bedroom ɗinsa ta riƙo masa hannu cikin shagwaɓa ta ce, "Yanzu lokacin bacci ne, ka dinga hutawa rayuwarka." Ba don Haisam ya so ba ta dawo suka wuce nata bedroom ɗin. Washe gari ta tashi da shirin zuwa anguwa. Bayan Haisam ya fita ta gama komai na gidan da ya zame mata farilla. Misalin 12 na rana ta jiyo ana bubbuga ƙofa. Miƙewa ta yi ta je gurin mai buga ƙofar, tana buɗewa gabanta ya faɗi. Mama ce sanye da hijabi. Ta san lokacin kukanta ya zo. Cike da masifa mama ta shige ciki ba tare da ta yi sallama ba. Afnan ce ta bi bayanta. A falon maman ta tsaya tana ƙarewa gidan kallo. Ta ja tsaki ta fara sababi. Ga gida har gida amma babu 'ya'ya. Ni kan Haisamu ya kwaso mana juya. Ta fashe da kuka. Afnan da ta miƙe daga durƙusan da ta yi ta ce, "Mama, ita fa haihuwa rabo ce." Ke, rufe min baki, ba na son ki na bibi. Wa ya sani ma ko kafin auren naku kin je kin sha abin nan na hana ɗaukar ciki. Shiru Afnan ta yi ta sunkuyar da kai ƙasa, inda sabo ta saba da gorin mama, amma ba a sabo da wulaƙanci. Ya sa ta fashewa da kuka mai ban tausayi. Kicin mama ta shiga, hango gwangwanin madara ya sa ta ciro ledar da ta saƙale a mara, ta sa cokali ta ɗibi madarar ta ta fito. Ita dai Afnan ta koma ɗakinta. Mama na fitowa ta yi waje, ko rufo ƙofar ba ta yi ba. Afnan ce ta miƙe ta fito waje, wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata. Tana ta zancen zuci, a ce tun da na yi aure ba ni da kwanciyar hankali, uwar miji ta sa ni gaba akan maganar haihuwa. Ta kuma fashewa da kuka. Tana cikin haka maƙociyarta ta shigo, suna mutunci sosai, sunanta Fatima. Mamaki ne ya kama ta ganin ƙofar gidan a buɗe. Shigowa ta yi da sallama ta ce, "Afnan, har yanzu baki shirya ba ne? Ni gashi har na gama komai." Kan Afnan a sunkuye bata ɗago ba. Fatima ce ta riƙo hannunta tare da shigewa da ita ɗaki suka zauna. Fatima ce ta ce, "Ko baki gaya min ba, na san mama ta shigo, amma don Allah ki yi haƙuri ki cire wannan surutun nata a zuciyarki. Allah ne mai bawa kowa haihuwa, ke ma ba wai baya son ki ba ne ya hana ki. Kuma ko asibiti da kika je kin ce likitar ta ce lokaci ne bai yi ba, amma za ki biye mata hankalinki ya dinga tashi." Afnan ce ta share hawayenta ta ce, "Fatima, kin fi kowa sanin halin da nake ciki, kuma kin fi kowa sanin nan anguwar nan sanin halin mama." Ta kuma share hawayen da suka sake zubo mata ta ce, "Aurena da Haisam yan Allah ne ba na mutum ba." Cikin tausayawa Fatima ta ce, "Na sani, amma ki rage sawa kanki damuwa. Tashi ki shirya mu yi mu tafi." Cikin fushi Afnan ta ce, "Fatima, ba zan iya zuwa ba wallahi, kawai ki je, zan je wata rana." Babu rarrashin da Fatima ba ta yi wa Afnan ba, amma ta ƙi haka. Fatima ta wuce gida zuciyarta babu daɗi ko kaɗan. Bedroom ɗinta ta koma ta kifa kanta a kan fulo tana kuka tana cewa, "Ya Allah, ka kawo min haihuwa cikin satin nan. Allah ka duba irin gorin da nake sha a gurin dangin mijina."
Tana cikin kuka ta ji wayarta tana ringing. Duba mai kiranta ta yi, ganin my husband ya sa ta daidaita muryarta ta ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka mijina. Ya aikin? Da fatan babu wata matsala ko?" Dariya Haisam ya ce, "Wato ni za ki yi wa wayo ko? Wa ya sa min ke kuka?" Dariyar yaƙe ta yi kamar yana ganin ta ta ce, "Ba kuka nake yi ba, kawai kaina ke ciwo." Haisam ya ce, ba don ya yarda ba, ya ce, "To ki kular min da kanki." Daga nan suka yi sallama jiki a sanyaye. Sallama ta ji na muryoyi da dama, ta san ko su waye. Hakan ya sa ta miƙewa ta fito falo, su biyu ne 'yan mata, da Khadija da Aisha. Taunar cingam suke yi cikin isa da wulaƙanci. Afnan ce ta ƙaraso da fara'arta ta ce, "A sannunku da zuwa." Ko kallo bata ishe su ba. Bare ta sa ran za su amsa mata. Bare ta sa ran za su amsa mata. Neman guri ta yi ta zauna a gefen kujera. Khadija mai shekara 15 ta miƙe tana yarfa hannu ta yi kicin. Afnan ce ta taso cikin zafin rai ta ce, "Gaskiya yau ba zan yarda ba. Kuna son wulaƙanta min gida?" Aisha ce ta miƙe tare da gallawa Afnan harara ta ce, "Gidan yayan namu ne, dole mu yi abin da ranmu yake so." Zuciya ce ta ɗibi Afnan ta wanka wa Aisha mari. Da gudu Khadija ta shigo jin ƙarar kukan Aisha. Ta cakumo wuyan Afnan. Afnan ce ta kai mata mari. Da yake ƙarfi ba ɗaya ba, Afnan ta naɗa musu duka. Girkin da ba su yi ba kenan suka wuce gida rai a ɓace. Zama Afnan ta yi tana girgiza ƙafa tana jiran abin da zai biyo baya. Indomi ta dafa don yunwa ce ta addabe ta. Tana gama dafawa ta kwashe a flas ta fito kenan ta jiyo tafiyar da bata tunanin ta kowa ba ce face ta Mama. Mama na shigowa ta kaɓar da abincin kana ta murje shi a ƙasa. Bala'i ta fara yiwa. "Yo, gidan ubanki ne ko kuwa? Don sun zo ziyara gidan yayansu shine zaki yi musu duka? Matsiyaciya, juya kawai." Afnan ta dubi Mama ido cike da hawaye ta ce, "Mama, me na yi da har kike jifana da wannan mugun kalamin?" Mari ne ya biyo bayan ƙarshen maganarta. Juyawa Mama ta yi tana ɗura mata zagi. Afnan ce ta koma ɗaki riƙe da kumatu tana kuka. Janyo akwatinta da ke saman durowa ta yi ta fara loda kaya, sai da ta cika shi tab sannan ta ɗauki hijab ɗinta ta fito waje. Kulle gidan ta yi ta miƙa wa Fatima makulli. Fatima daga ganinta ta ce, "Ina zuwa kuma yau?" Afnan na kuka ta ce, "Za ni gidan iyayena, ba zan zauna ba." Fatima cikin tausayawa ta ce, "Kar ki tafi ba da izinin mijinki ba." Girgiza kai Afnan ta yi ta ce, "Kar ki yi min haka, iya haƙuri na yi, to yau na gaji da zagar min iyaye da ake yi wallahi." Babu inda Fatima ta iya saboda ta san iya haƙuri Afnan ta yi, an ƙure ta ne. Haka ta karɓi makullin ta janyo hijab a igiyar shanya ta bi bayan Afnan. Mashin ta tara sai da ta ɗora akwatin sannan ta hau tana ɗaga Fatima hannu. Misalin ƙarfe 10 na dare Haisam ne yake ta bubbuga ƙofa amma shiru. Cikin mamaki ya nemi guri a kan mashin ɗinsa yana jira Afnan ta zo ta buɗe masa. Ya san dai bata bacci ba sai ya dawo. Ya san dai bata bacci sai ya dawo. Sallamar da ya ji ne ta katse masa tunaninsa. Mijin Fatima ne ya miƙa masa hannu. Bayan sun gaisa ya miƙa masa makulli. Cikin rashin fahimta Haisam ya ce, "Wannan makullin kamar na gidana?" Mijin Fatima ne ya ce, "Eh, shi ne, mai ɗakin naka ce ta bawa Fatima ta baka." Ran Haisam babu daɗi ya karɓi makullin ya buɗe gidan. Shi ko lura ma bai yi ba gidan da kwaɗo sai yanzu.
Shiga da mashin ɗin yayi, ya ciro wayarsa a aljihu ya danno lambar Afnan. Ji yayi an ce a kashe take. Cikin tashin hankali ya buɗe falon ya shige bedroom ɗinsa. Zama yayi a bakin katifar tasa cike da tunani. Tun zaman su da Afnan bata taɓa tafiya anguwa bata sanar masa ba. To anya yau lafiya kuwa? Sai saƙe-saƙe yake yi a zuciyarsa. Tun a hanya yake jin yunwa, amma da ya shigo ya ga gidan babu gimbiyar shi ya sa shi jin komai ya ishe shi. Ya haɗa kai da gwiwa